نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci bayan wannan Lahadi, Lahadi 30 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, wanda na samu sanarwa daga majalisar sarkin musulmi cewa gobe 1 ga watan Sha'aban kenan, wannan ya cika 30 kenan. Ko akwai wanda suka samu ganin shi jiya? In an gan shi jiya sai a ce yau ɗaya, ko in an sanar da sarkin musulmi. Idan ba a samu haka ba, ya cika 30 gobe ɗaya ba tare da saɓani ba. Allah taimake mu. Daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan littafi Sahihul Bukhari, Kitabu Tib. Za mu tashi babi na 37, babu ruqyatil hayyati wal aqrab, hadisi na 5741. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا سليمان الشيباني حدثنا عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه دقبابنش الأسود قال ياتي سألت عائشة، ياتي ناتم بي عائشة أمنا رضي الله عنها عن الرقية دقين تاودا من الحمى، دقدفي شيني حمى، ya da bambanci da humma da shadda, shi wancan shine zazzaɓi. Faqalat, sai ta ce rakhasan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame ar-ruqyata min kulli dhi huma, ga yin tawada, ma'ana karanta addu'a ga dukkan abin da ke da dafi. Duk wani abin da ke da dafi ya halbi mutum ko ya sare shi, to ya halatta a yi tawada. Shi ne mutane muke ce mami kamu, kamu na cizon kunama, harbin kunama, ko kamu na cizon maciji. Me kuma ke da dafi cikin kwari ko makamantansu? To duk abin da ke da dafi, a kaman rina ko da zarnako da zuma, yau duk ire-irensu ya halatta a karanta addu'a. To za mu zo mu ji daga cikin wayanda annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam. Babu ruqyatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba gashi an ce ya halatta a yi tawada ba, a karanta addu'a ga halbin kunama ko cizon maciji ko wani abu mai dafi. To me za a karanta? Kamar kace ma Imamu Bukhari, to a ba mu sigan a ruqya din, addu'a da za a karanta. Sai ce babu ruqyatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai muna bayanan tawadar da annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah ke karantawa idan haka ta faru ko abin da ya kama da haka. حدثنا مسدد حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز قال، دقى عبد العزيز يتي دخلت أنا وثابت على أنس بن مالك. أنس بن مالك يتي ناشق نيدا ثابت البناني أولين أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال ثابت، سي ثابت يتي يا أبا حمزة، يا كي بابا حمزة، وانا يتي الكنية أنس بن مالك، اشتكيت، ناي رشن لاهية. شيوا شي ثابت يتي يا سامو رشن لاهية. فقال أنس، سي أنس يتي مسا ألا أرقيك برقية رسول الله صلى الله عليه وسلم، بنا مكا tawada irin ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ko kana so in yi maka addu'a ta rashin lahiya, mai rashin lahiya wanda manzon Allah ke yi, ai ko zai ce mi Qala bala, sai ce eh, ina so. Qala, sai ce Allahumma rabban nas muzhibal ba'as ishfi anta shafi la shafiya illa ant shifaan la yughadiru saqama, ko kuma la yughadiru suquma. Alhafiz ya ce kowane ya tabbata. Ma'ana Allahumma ya Allah, mutum ya yi tawassuli da sunan Allah na zati, sunan zati na Allah shine Allah. Rabban nas, mamallakin mutane kuma mahallicin mutane, wannan ma cikin sunayen Allah ne wanda ke nuhin rububiyya da agaji da taimako da ɗaukan nauyi da juya al'amura da yana cikin shi. Don haka shi ma an yi tawassuli da shi. Muzhibal ba'as, kuma sai aka zo da wata siffa ta Allah mai tahiyar da tsanani. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba'as. Saboda haka alba'as ɗin nan yana cikin tsanani ko na yaƙi ko na ciwo. Ana cewa ba'as ana nufin tsanani na yaƙi ko na talauci, kamar ba'asa talauci ne, darra rashin lafiya. To saboda aka fi ba'as kuma yaƙi. To nan muzhibal ba'as, mai tahiyar da tsanani na rashin lafiya ko makamancinsa. An fahimta ko? Ishfi, kawar kas, kaga an yi roƙo bayan an yi ma Allah fadanci, an ce Allahumma, an ce rabban nas, an ce muzhibal ba'as. Duka wannan girmama Allah ake yi. Sannan aka kawo buƙata, azhibil ba'as, ashfi kai ishfi ko kawar ka ɗebe ciwo ya Allah. Kaka yi mamaki, wannan ita ce addu'a da za a yi a samu lafiya. Eh, an roƙi Allah shi ba da lafiya ya warkas. Ishfi, ka warkas, anta shafi, kai ne mai warkarwa. Nan ma an dawo aimi, an sake girmama Allah, ai mishi fadanci. Kai ne mai warkaswa, la shafiya, ba mai warkaswa, illa anta, sai kai kadai ya Allah. Kaga an sa tauhidi sosai. Don haka mutum ya san ma'anar wannan abun tana da muhimmanci. Ka warkas Allah shifa'an, ya kawo mazdari, warkaswa ta ƙarshe, la yugadiru saqama, wanda bai rage wani raɗaɗi, wani ciwo. Ana magana ne? Ina ji suna hira baya ne. An fahimta ko? Allah ka warkas warkar wadda ba ta rage wani masassara, shine saqama ko suqum, babu wani abin da zai rage. Wato warkaswa ake so wadda ba ta gare komi, wato ƙwayoyin cuta gaba ɗaya su mutu. Ko likitoci haka suke so aiko, idan suka baka magani ba a son ka fara sha ka bari ba ka shanye dozin da aka baka ba. Saboda haka ana so ne ka yi ta sha har ƙwayoyin cutan su mutu gaba ɗaya. Kada ka zo ka fara yaƙi da su, ka yi rabi ko kusan rabi ko sama da rabi, ba ka gama kashe su ba da magani sai ka bari. To shi wanda ya addu'a shi ya kai ƙarshe. Allahumma rabban nas muzhibal ba'as ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifa'an, warkarwa ta gaba ɗaya, la yughadiru saqaman, wanda bai rage wata masassara ko kaɗan, ba wata ƙwaya cuta za ta rage, Allah duka ɗaya bai su. To wannan tawadan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowa ya ƙoƙari ya haddace. Kuma alhamdulillah tana nan cikin Hisnul Muslim. In ka ce baka da Buhari ko baka iya buɗewa cikin Buhari, mai Hisnul Muslim Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahimahullah ya tsara mana, ya aje muna. Allah ga ci kansa. To wannan kenan, sai mutum ya samu ya riƙe. Matarka ba ta da lafiya, yaronka bai da lafiya, makocinka bai da lafiya, abokinka bai da lafiya, duk wani dan uwa da ka je gaisuwa sai ka yi mishi wannan addu'a.
Karamakallah.
Na'am. Cewa yi lokacin da kake wannan addu'an zaka taba mutum ko ba zaka taba shi ba, yana zuwa. Kuma mun yi shi baya. Na'am.
Dama na ce da yake ya kawo magana kan batun daji.
Maganan?
Kan batun daji.
Eh.
To ko da wani zazzaɓi ne za a iya yin wannan addu'a?
Yawa, kowane dahi ko ba dahi ba ne, ai don rashin lafiya ne. Ƙwarai kuwa. Wa alaikum salam wa. Babu adadi, ba iyakance ba. Ƙwarai kuwa.
حدثنا عمرو بن علي حدثنا يحيى حدثنا سفيان حدثني سليمان عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، daga ummuna Aisha, Allah shi yadda da ita. Kaga wancan hadisin Anas ne ko? Yanzu wannan kuma na ummuna Aisha. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tace lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yu'awwizu ba'd ahlihi, ya kasance yana ta'awizi, yana yin addu'a, yana ruƙuya ga wata ko wani ɓangare na iyalinsa, ila wata matar shi kenan. Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ya ce bai gano kowaye ba, daɗa balle al'adar rawi, bai gano kowaye cikin iyalin ba, ɗa ne ko jika ne ko matar shi ce, wani ɓangare dai na iyalin shi. Ba maki ita ce ake ma, ita mai ba mu labarin ko wani ne. To muhimmi shine mu san dai yayi ma wata cikin iyalin shi, an fahimta ko? Yamsahu biyadihi al-yumna, sai yana shafa jikinta ko jikin shi da hannun shi na dama. Ina mai tambaya, ana sa hannu ko ba a sa hannu? Kaga gashi nan yazo, ya shafa wurin da hannun shi kuma na dama ba na hagu ba. Wa yaqul, kuma yana cewa Allahumma rabban nas, ya Allah mamallakin mutane, azhibil ba'as, ka tafiyar da tsanani duk wani rashin lafiya, washfi, ka warkar da shi mara lafiyan, wa anta shafi, kuma Allah kai kadai ne mai warkaswa. Kenan ba wani magani, ba wani magani da ke warkaswa. Kenan ba wani magani da ke warkaswa sai da me? Sai da yardan Allah, sai da kaddarowan Allah. Duk abin da za a sha na magani wanda ma ya halatta din, to za a sha ne yayi amfani da izinin Allah. Don haka kenan abin akwai aƙida cikin magani. Wa washfi anta wa anta ash-shafi la shifaa, ba warkewa illa shifa'uka, she warkarwarka, shifa'an warkarwa, la yugadiru saqaman, wanda bai barin wani masassara ya rage. Qala Sufyan, wannan babban tabi'i Sufyan ath-Thawri ya ce, ko Sufyan bin Uyayna, Sufyan ath-Thawri, haddathtu bihi Mansuran, ya ce na ba Imam Mansur wannan hadisi. Fa haddathani, sai ya ba da labari an Ibrahim, shi ma ya rawaito daga Ibrahim an-Nakhai, an Masruq, daga Masruq, shi ma ya rawaito an Aisha ta, daga Aisha da hawahu irin wannan. Kenan yana da hanya biyu banda wadda ta gabata, ga wannan ta Sufyan ta wannan hanya. Haddathani Ahmad ibn Abi Raja haddathana an-Nadr an Hisham bin Urwa qal, daga Hisham bin Urwa ya ce akhbarani abi, babana Urwatu bin Zubair ya bani labari, an Aishata, daga ummuna Aisha. Kaga nan Zubairu kenan ya rawaito daga kaunan matar shi ummuna Aisha, domin shi mijin Asma'u ne, kuma shi ko dan shi ya rawaito, dan shi da ya haifa da Asma'u. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, kana yarqi, ya kasance yana yin tawada, yana addu'a. Wannan sunna jama'a da yawa ba su yi, da yawa mutane ba ma yi. Da yawa mutum zai je gaida mara lafiya sai dai ya maganganu ya dawo, amma ya tsaya ya taba jikin mara lafiya ko ma bai iya tabawa ba, ya yi mishi addu'an nan ta sunna, ba kowa ke yi ba. Kuma wallahi da yawa ana samun dace, an yi magani, an yi magani, in ji wani, to sai aka yi ruƙuya sai aka dace, ko ba haka ba? A riƙa sa addu'an nan, ga lada kuma ga biyan buƙata insha Allah. Kuma ka san ma'anarta, kuma ka kiyaye, ka sa kyakkyawan fahimta wurin karantawa, kuma ka iya karantawa da lafazi mai kyau, yana da tasiri. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa. Yace mutum na iya makan shi ƙwarai, mutum na iya makan shi min babi aula. Ya kula, yana cewa imsahil ba'as, kaga wani lafazi maimakon azhibil ba'as, ka tafiyar da tsananin rashin lafiya. Imsahil ba'as rabban nas biyadika shifa la kashifa lahu illa ant.
Imsahil ba'sa rabban nas biyadika shifa la kashifa lahu illa ant. Imsahil ba'as, ka share rashin lafiya, rabban nas, ya mamallaki mahalicin mutane, biyadika shifa, a hannunka kawai warkewa take, la kashifa lahu illa ant, ba mai yaye masa wannan rashin lafiya shi mara lafiya sai kai kadai Allah. To ko haka kawai ka tsaya ka kaɗai ta Allah, ka bashi aikin shi, ka juya, ka tabbatar da tauhidin rububiyya, ai kai tauhidi. Tauhidi ko shine babbar ibada, alfiqhul akbar. Allah taimake mu. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال حدثني عبد ربه، وانا شيني سفيان بن عيينة، حدثني عبد ربه بن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ma ruwaya Aisha, kana yaqulu lil marid, manzo Allah ya kasance yana cewa mara lafiya, bismillah turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Wata sabuwa kenan. Bismillah turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna, wata ruwaya yashfi saqimana, bil bina'i lil maf'ul ko lil bina'i lil majhul, bi izni rabbina. Wannan wata addu'a ce ita ma wadda take tahiya da aiki, tawada ce, ruƙuya ce, tahiya take da aiki. Game da ya faɗa a cikin sharhi, malamai sun yi bayanin cewa mutum ya zo zai yawa mara lafiya ita wannan addu'a, zai lasa yatsan shi manuniya wannan, ya taɓo yawun shi, sai ya dafa ga ƙasa turɓaya, ya ɗaga hannun shi, bismillahi. In ya ɗaga kuma zai ɗora ga inda rashin lafiya yake, ya ɗora yatsa a inda ciwon yake, musamman ko miki haka ko wani wuri abu da ke mutum da daɗi, sai ka ce bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Wato bismillahi, da sunan Allah, turbatu ardina, hadhihi, wannan akwai hasb taqdiruhu, hadhihi turbatu ardina, wannan turbaya ƙasan mu ce, ƙasan mu tamu ta garin mu ko ta yankin mu. An fahimta ko? Biriqati ba'dina, da yawun wani ɓangare namu, kamar kai yanzu da ka taɓo yawunka, da yawun ɓangaren mu, yushfa saqimuna, ake warkar da marar lahiyan mu, amma bi izni rabbina, da izinin Allah mahaliccin mu. An je an dawo wurin shi ake, la haula wala quwwata illa billah. An fahimta ko? To yanzu da me aka yi addu'a? An yi addu'a da sunan Allah, bismillahi, da sunan Allah aka ce. Sannan aka ɗauko maganar turɓayar ƙasa, turbatu ardina, wannan ƙasar, wannan turɓayar ƙasanmu ce, domin an taɓa yawu, an taɓa ƙasa, wannan turɓayar ƙasanmu ce. Biriƙati ba'adina, kuma da yawun sashenmu, ma'ana akwai yawu cikin al'amarin, an taɓo yawu, an taɓo ƙasa, kuma duk an sa su cikin maganar addu'a. Allah, wannan ƙasanmu ce, kuma da yawunmu, kamar dai da yawunmu kenan, da yawunmu mu ɗaya daga cikinmu, yushfa saqimuna, ake warkar da marar lahiyarmu. Kada ka ce a da yawun waninmu ake warkar da wani marar lahiyarmu, to kenan ba da Allah ba. Sai ce bi izinin rabbina, da izinin Allahnmu. A to Faransa mu da aka bayar, sauran ƙwayoyi da ake bayarwa, sauran allurori da ake yi fa, garin magani da itace da ake bayarwa fa, dan a yi me ake ba da su? To kamar ka ce da paracetamol ɗinmu, gaba gaba, da allurar Kaza namu, ko da garin maganin ice kaza, maɗaci kaza da sauransu namu ake warkar da mara lafiya. In aka tambaye mai sai da mai magani, ina da lalura ta ɗan Kano ma, me zai ce ka sha? Misali, a'a, inda gargajiya ne zai ce ka sha maɗaci ko hannu ko me tuna. To kaga duk ashe da wannan maganin ake fata a yi me? A warkar da marar lahiyanmu, amma da izinin wa? Bi izinin rabbina, da izinin Allah mahalicinmu. Ashe duk maganin da muke amfani da shi za a samu lahiya ne da mi? Da izinin Allah mahalicinmu. To don haka shi wannan magani sabab ne, sabab ne, sanadi ne, kuma alma'azunu fihi, wanda aka yi izinin a yi amfani da shi. Akwai sababun nafi'un, akwai gairu nafi'. Sabab, sanadin samun abu wanda yana da amfani na ɗaya kenan, sannan kuma shari'a ta yi amince a yi amfani da shi. Idan sanadi ya zama bai da amfani, to bai halatta amfani da shi ba. Idan sanadi ya zama ko da yana da amfani ga al'ada, amma shari'a ba ta yadda a yi amfani da shi ba, to nan ma kamar bai da amfani, saboda haka bai halatta amfani da shi ba. To don haka yadda Allah ya ba da izini mu yi amfani da sauran itatuwa da magunguna, ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa'an, ba wani ciwo da Allah ya saukar face ya saukar da maganin shi. To maganin nan sanadi ne, amma wanda ke magani shine wa? Shine Allah. Sanadin nan mai amfani ne, sanadin nan ma'azun, an izini, shari'a ta izini a amfani da shi. To ita ma nan hadisi yana nuna mana ita ma ƙasa Allah ya amfani a amfani, Allah ya izini a amfani da ita. Allah ya amince a yi amfani da ita ma turɓaya ɗin a wajen addu'an marar lafiya. Kaga waccan tawada da ta gabata ba a sa wani sanadi na daban ba, ba wani abu da aka taɓa, illa kawai Allah aka kira da sunayen shi da siffofin shi aka nemi ya warkas. Yanzu kuma nan an kira sunayen Allah ɗin da siffofin shi, kuma an haɗa da ƙasa da yawu. Kenan su ma yawu sun yi suna da amfani a cikin wannan al'amari. An fahimta ko? Kamar yadda wasu addu'o'in za mu ji ana yi, ana tofawa, ana tofa yawu ko ana tofa iska, duk ya inganta. An fahimta ko? Akwai annafasu, akwai attaflu, akwai tofi da ɗan yawu kaɗan da iska, akwai tofi wanda za a tofi a yawon su zo su fi ƙarfi, su fi ƙarfi, su ɗan zo da yawa. To duk kowanne shari'a ta zo da shi. Muhimmi shine a samu dalili ya tabbatar da haka. To ga wannan hadisin cikin Sahihul Bukhari. To ita ƙasa tana da wani alfano a cikin wannan abu ne da aka sawo ta koko ba ta da shi? Haka su yawu. To bari mu ɗan karanta abin da malamai suka ce. Wani malami ke cewa wa innama hadha min babi tabarruki bi asma'illahi ta'ala wa athari rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan yana daga cikin babin neman albarka da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da wasu abubuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma wad'ul isba'i bil ard, amma wannan yatsa da aka sa a ƙasa, fala'allahu li khasiyatin fi dhalik, yana yiwa saboda wani abu ne na daban da ke cikin wannan. Aw li hikmati ikhfa'i athari al-qudrati bi mubasharati al-asbab al-mu'tada, ko kuma saboda ana so a ɓoye tasirin ikon Allah na kai tsaye ta hanyar amfani da wani abu sanadi da yake an saba amfani da shi, yasa aka yi amfani da wannan ƙasa. Wa qala al-Baydawi, malam mai tafsiri al-Imam al-Baydawi ya ce qad shahidat al-mabahis at-tibbiyya, ya ce bincike bincike na likitanci ya tabbatar ala anna lirriqi madkhalan fi an-nadji wa ta'dil al-mazaj, cewa yawu suna da mashiga, suna da abun yi, suna da tacewa a cikin narkar da yanayin daidaita yanayin jiki ya koma daidai. Wa turabul waɗani, kuma turbaya ta ƙasan da kake, lahu ta'athirin, shi ma yana nashi ta'asiri fi hifzil mazaj wa daf'id darar, a wajen kiyaye canzawa yanayin jiki da kuma tunkuɗe wasu cututtuka daga jikin mutum. Ƙasar da kake rayuwa a cikinta ita ma tana da wata alaƙa da tasiri cikin yanayin jikinka. Saboda haka shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke sanar da shi a cikin wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha. Don haka tun da ya amfani da ƙasa, ya amfani da yawu, to lalle akwai wata hikima da Allah ya sa a cikinsu cikin neman magani ga rashin lahiyar jiki. Sannan gashi bincike na likitanci na wancan lokaci an tabbatar da cewa suna da tasiri a cikin yanayin jikin mutum, yawun nashi da kuma mi ƙasar tashi. Yasa wani malami ya ce don haka wasu ke cewa idan mutum zai yi tafiya, in son samu ne, in ba zai iya riƙa ruwan garin shi je da su can ba, to yana ya ɗiba ƴar ƙasar garin nasa ya riƙa ya tafi da ita, in ya je zai sha ruwa ya ɗan zuba ta kaɗan haka. Duka hikimomi ne saboda ganin cewa akwai tasiri tsakaninka da ƙasar garinku da ruwan garinku. Ai ko da Hausa mukan ce, akan ce mutum ya je ruwan garin ba su karɓe shi ba ko? Kun mun karanta can baya mutanen da suka zo Madina duk baƙo ya zo sai ya yi mi? Sai ya yi rashin lahiya, sai ya yi zazzaɓi saboda yanayin ruwan garin da yadda suke ga baƙon gari. To saboda haka duka wannan kaga yana nuna mana akwai dai wani sanadi, akwai wani sanadari na alaka tsakanin mutum da ƙasar shi ko ƙasar da ba tashi ba, da ruwan garin su da ruwan garin da ba nashi ba, suna da wani abin da ke faruwa a ciki da ikon Allah. Don haka dai a taƙaice wannan addu'a ta inganta. Imamu Nawawi ga shi ya kawo mana, Imamu Nawawi ya ce abin da ake nihi bi turbata ardina, da annabi ya ce da turbayar ƙasanmu, ko bi riqati ba'dina, da abin nan da yawun sashinmu, da ya ce turbata ardina ƙasar ƙasanmu, ya ce wannan da annabi ake yi, annabi shi da kanshi yake nihi, wato turbayar ƙasarsa ina kenan? Madina. Don haka yana cewa shi wannan hususiya ne ga ƙasar Madina, ba ƙasar Kwantagora ba, ba ta Neja ba, ta Najeriya ba, ba ta wata ƙasa ta Afirka ba, ko wata Asiya ko kuma Turai ba, ƙasar Madina kawai ake nufi. Da ya ce yawun wasu cikin mu sashen mu, ya ce wannan yawun manzon Allah ake nufi, ba yawun kowa ake nufi ba. Don haka kakka taɓo yawun ka, kakka taɓo ƙasar garinku, in ji Imamu Annawawi. Yawwa, shi ko Hafiz Ibn Hajar wa fihi nazar, akwai magana, akwai abin duba wannan magana, akwai gyara, akwai gyara. Saboda haka wannan fahimtar sace kun ba an rinjaye shi, ba haka ba ne, tana da alaka da kowa da kowa, kowa kuma na iya yi. Ba a tabbatar da khususiya sai da dalili. In annabi yayi abu da abin da yake da amfani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wanda ya ce wannan ba za a yi koyi da annabi a nan ba, to shi ake bi bashi ya kawo dalili da ya ce wannan khususiya ne. Amma kawai da ra'ayi ko da fahimta ijtihadi ba a toge abu na amfani da annabi ya zo da shi a ce ya tsaya gare shi. Allah ya sa mu dace. Babu nafasi fi turba. Ko akwai saura? Da bari mu gan shi. Haddathani Sadaqa. Kaga sunan namiji Sadaqa, ba wanda ya sa shi ko? Haddathani Sadaqatu ibn al-Fadl, Sadaka dan Fadalu ya bani labari. Akhbarana Ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ba mu labari. An Abd Rabbi, daga Abd Rabbi bin Sa'id, an Amra, daga Amra, an Aisha, daga Aisha, qalat tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, annabi ya kasance yana faɗa fi ruqya, a cikin addu'a ta tawada, bismillahi turbatu ardina wariqatu ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Wannan ma ya zo ta wannan hanya da sunan Allah, wannan turbayar ƙasar mu ce kuma yawon sashen mu ne, da shi ake kuma warkar da mara lahiyar mu bi izni rabbina, da izinin Allah mahaliccin mu. Babu nafsi fi ruqya. Sai wannan babi na 29 39 ko da zai muna bayani akan tofi da 'yan yawu kaɗan da iska a cikin addu'a ta tawada, ya halatta a yi shi ko bai halatta ba. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال، دغ يحيى بن سعيد، سمعت أبا سلمة قال، ya ce na ji Abu Salama ya ce, سمعت أبا قتادة يقول، ya ce na ji Abu Qatada yana cewa Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ar-ru'ya min Allah, mafalkin ƙwarai daga Allah ne. Wal hulmu mina shaitan, mugun mafalki shine al-hulum, shi ko daga shaitan ne. Fa iza ra'a ahadukum shay'an, to idan ɗayan ku ya ga ya mafalkin wani abu ya karahu wanda bai so, kamar yana neman abu bai samu ba, kamar an koro shi, kamar an bashi kashi, kamar mota ta bige shi, kuɗi sun ɓace, an gane ko an kama shi, an ɗauke shi, an yanke da nafin ɗin shi. Duk in mutum ya mafalkin irin wannan abin da bai so, falyanfus hina yastayqiz, in yadda ya falka yayi tohi gefen hagun shi. Wannan ba ta yi ko? Yawa, haka zai yi, ya tattofa sau uku. An fahimta ko? Salasa marratin, yayi shi sau uku. Wa ya ta'awwazu min sharriha, ya nemi tsarin Allah daga shaidan wannan abun da ya gani. Fa innaha la tadurru, to wannan mahalkin ba zai cutar da shi ba. Ya ce misali a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da yana neman tsarin Allah daga sharrin shaidan jefaffe. Sannan kuma yana iya kuma haɗawa da roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa wannan abin da ya gani kada ya cutar da shi, kada wannan abin da ya gani ya cutar da shi a cikin addininsa ko rayuwarsa. To sai wannan addu'a shikenan, fa innaha la tadurru, wannan mafarki ba zai cutar da shi ba. An fahimta ko? Sai ya tofin sai ya addu'a. Eh. Wa qala Abu Salama, Abu Salama ya ce wa in kuntu la ara ar-ru'ya, Abu Salama ya ce ni da kasance a da wani lokaci nukan yi mafalki asqala alayya min aljabal, mafalkin nan nauyin shi yahi dutse, yahi makekin, kamar yahi dutsen Zuma Rock, yahi shi nauyi a zuciyata. Fama huwa, sai gashi bai zan komi ba illa an sami'tu hadha alhadis, kawai sai na zo na ji wannan hadisin. Kamar a ce yau ka fara jin wannan hadisin, ka zo majalisi sai ka ji an ce duk muhalkin da kai, duk zahin shi, duk rashin daɗin shi, da ka tashi ka yi tofi uku ka roƙi Allah tsari daga shaida abin da ka gani, shikenan. Kawai ina ji wannan hadisi fa ma ubaliha, duk yadda mahalki ya kai ga barazana wallahi ban ma damu da shi ba. Da na tashi na yi wannan addu'a shikenan kawai sai in watsar da shi, tunda manzo Allah ya ce ba zai cutar da ni ba, na tabbatar da ba zai cutar da ni ba. Saka zo ka cimma wani ya ruda ka ya ce maka fassara, a a a a wannan ai sai a yanki kaza, wannan ai sai an yi sadaka da kaza, ko sai an yi karatu kaza, wannan sai an tashi tsaye. Me za a tashi tsaye a ba da kuɗi kenan? Eh, sai lalle wannan sai an yi maka aiki, kana da maƙiya suna bin ka, akwai baƙayyadiya. To a tun da ka falka ka zubar da ita. An fahimta ko? Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Kana azkar ɗinka na sabah wal masa, da kaga abin da baka so kuma ka tashi ka nemi tsarin Allah, shikenan. Allah ya samu dace. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي حدثنا سليمان عن يونس عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga ummuna Aisha Allah shaida da ita tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance iza awa ila firashihi, idan ya tattaro ya kwanta zuwa ga shimfidarsa, nafasa fi kaffaihi, yana tofi a cikin tafukansa, ya tofa bi qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe ya tofa. Wa bil mu'awwidhatayn, da wayannan surorin neman tsari guda biyu, Falaki da Nas, jami'an sai ya karance su duka ya tofa. Thumma yamsahu bihi ma, sannan ya shafa huskar shi. Kuma mutum ya karanta su gaba ɗaya sannan ya tofa, sai ya shafe huskarsa. Wa ma balagat yadahu, da inda duk hannayensa biyu suke kaiwa, min jasadihi, daga jikinsa.
Qalat Aisha, ummuna Aisha tace, falamma ishtaka, da manzo Allah yayi rashin lafiya mai tsanani, kana ya amuruni an af'ala zalika bihi, ya kasance yana umurta na da yi mishi haka. Sai ta zo ta shimfiɗa tafukanta, ta karanta qul huwallahu, falaqi da nas, ta tattofa, sai ta shahu. Tun da kake za a fara shahuwa, sai a shafi huska, a shafi ko ina, a shafi gaba, a kai ƙarshe, sai a dawo a shafi baya, duk inda hannun mutum ke kaiwa baya, da can ƙarƙashin ɗuwawansa, ƙarƙashin cinai, ƙarƙashin ƙwabri, har zuwa ƙafafuwa, sai ya shafi. Sai ya maimaita sau ɗaya, sau biyu, har sau uku. Wannan ya tabbata haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Qala Yunus, Yunus yake cewa, yana cikin isnadin hadisin, kuntu ara arabna Shihab, na kasance ina ganin Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri, malamin na Imam Malik, na kasance ina ganin shi yasna'u zalik, yana aikata haka, idza ata ila firashihi, idan ya zo zuwa ga shimfiɗarsa. Idza awa ila firashihi anaka ko? Na'am, nawa idza ata, idan ya zo ga shimfiɗarsa, kowane yayi. Wato wannan almajirin Ibn Shihab ya ce ya ga Ibn Shihab yana yi, kenan Ibn Shihab ya yi me? Ya ɗabbaka wannan sunna. An fahimta ko? To kai ma ka yi ƙoƙari ɗanka ya ruwaito ka kasance kana yi haka nan, matarka ta ruwaito ta ga kana yi, ko ba haka ba? Ana ruwaito an baka yi ba, ba a kiyayewa, ba a ba da labari. Kai ma ɗalibinka ya gani, abokin tafiya ka ya gani, wanda kuke tafiya kila ko kuna kwana tare, ya ga kayi haka nan wurin kwanciya haka, kaga ka samu wani shaida mai kyau, ka karantar kuma ka aikata, ka jiyo kuma ka yi aiki. To shaidan na nan yana aikin shi, sai ya hana mutum ya haka nan. Sai mutum ya ga ya tsaya ya karanta wannan, ya shashafe, ya dawo ya karanta, ya shashafe, ya dawo ya karanta, ya shashafe. Inda aka ce aka shashafe ana tashi da 'yan miliyan guda, yaya ko 10,000 ma, kai 1,000, kuɗin ƙwallo ma ana samu. Wallahi da tijo ba zai kwanta ba sai ya shafa, ko ba haka ba? To kuma tsari ne na musamman. Allah ya taimake mu. Kuma qul huwallahu, falaqin nas wa abba iya su ba bismillah turbatu ardina ba ne. Dole ka ce wannan sai an tsaya an yi kaza. To qul huwallahu, falaqin nas su ne aka ci. Allah ya samu dace. Haddathana Musa ibn Isma'il. Na'am, wa alaikum salam.
Kaifiyar wanga aiki ta magana ana mutum na iya ya tofa ɗin sannan ya karanta ya shafa, ko mutum na bari sai ya karanta sannan ya tofa?
Ko mutum ya karanta ya tofa, ko ya tofa ya karanta, kowanne yana fahimtar babu laifi. Amma nan kamar yadda zahirin hadisi yake nunawa, a karanta ne sai a tofa. Ka gane ko? Allah ya samu dace. Domin in ka tofa ka biyo da karatu, karatun zai cimma tofin. Idan kuma ka karanta ka tofa, tofin zai taho da karatu, suna tare kenan. Allah ya samu dace. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد، دقى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه، أن رهدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa lalle wasu tawagar jama'a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dalaqu fi safaratin, sun tafi a cikin wata tafiya, safaruha, da suka yi ta, hatta nazalu bi hayyin, har suka sauka a wata tunga, min ahya'il arab, daga cikin tungage na Larabawa. Fastadafuhum, suka neme su su ba su masauki. Fa abau, sai suka ƙi, an yudayyifuhum, da su ba su masaukin baƙi. Faludiga sayyidu zalikal hayy, sai ko aka sari ko aka halbi shugaban garin, mai garin, sai kunama ta halbe shi in takamar su ruwa. Fasa'u lahu bi kulli shay, sai suka nemo masa duk abin da za su bashi na maganin kunama ta faɗi. La yanfa'uhu shay'un, ba abin da ke mashi amfani. Duk maganin mai magani, duk mai dubara ya dubara, yadda aka saba da yadda ake tunani, kunama ta ki faɗuwa ga mai gari, mai garin ruwa. Faƙala ba'duhum, sai wasu cikinsu suka ba da shawara, wani cikin 'yan gari ya ba da shawara, law ataitum ha'ula'ir rahad, ina ma to me zai hana ku je wurin bakin can da ga su can bakin gari an ƙi ba su masauki, ko ga su can wanda ba a ɗauke su kowa ba. Ka san in matsala da ta rashin lahiya, duk inda ake tsammani a samu Biɗan magani ake ko? To a je wurin wayancan da aka ƙi ba su masauki mana, allazina qad nazalu, wanda suka sauka bikum a wurinku, la'allahu yana yiwuwa an yakuna inda ba'dihim shay, ya zan wani cikin su na da magani, yana da wata dubara, a je a tambaye su mana. To ai kaga abin da aka gudu kenan, mutum ya roƙe ka alfarma ka ƙi, sai ta lailayo wata rana kai kuma kana son ka samu gare shi. To ya za ka yi? Shin za ka je? Tambayar ka nake yi, ko ba za ka je ba? To don haka tun farko ka yi don Allah, ko abin da kake da halin yi ka yi don Allah, in ba ka yi ba ka yi magana ko mai kyau da Allah ka yi haƙuri, abin nan an yi ta aron shi, an yi ta aron shi har ya lalace. Kaga shi ka don Allah ban bayarwa, ku kenan kowa aro ba wanda ke neman nashi, ai ba ta yi kyau ba. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Saboda haka amma in ta ɓaci ba a jin kunya, to ai koran nan na ya riƙe ni ban bashi ba, to ya za a yi? Ai lalura ce, har dai wanda kila su da ɗiyan mai gari, to kila akwai magani ga ɗayansu. Fa atauhum, sai suka zo wurin su, wa qalu, sai suka ce ya ayyuhar rahad, kaga an zo da girmamawa, ran ku shi daɗe, ran ku shi ya ku wayan ga jama'a, inna sayyidana ludik, mai garin mu an harbe shi da dahi, fasa'aina lahu bi kulli shay, muka nemo masa kowane abu, la yanfa'uhu, bai amfanin sa, la yanfa'uhu shay, ba abin da ke masa amfani. Mun yi magani, mun yi magani, mun yi magani, ya gagara. Fa hal inda ahadikum ahadin minkum shay, da Allah ko cikin ku akwai wanda ke da wani abun yi na magani? Fa qala ba'dhum, sai wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan bakin nan sai ya ce na'am, eh akwai magani. Wallahi inni laraq, wallahi ni mai tawada ne, ina da addu'a da zan yi. Kuma ijtihadi ne fa yayi, kawai kutsaye ya dogara ga Allah ya faɗi. Walakin wallahi, sai dai kan walla, in ji malam Basakwace, walla kam laqad istadafnakum, mun neme ku masauki, ku saukar da mu, ku ba mu masauki inda za mu laɓa ko ɗan abincin baƙo, falam tudayyifuna, ku tuna da abin da kuka yi mana ba ku ba mu masauki ba. Ashe in ta ɓaci kana iya ɗan ramawa kenan, ko ba haka ba? Nan ta kama su ɗan taɓa. Wa ma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wannan halan ne karama daidai, baka ƙara ba. Don haka abin da suka yi ba sai laihi ba. Kun san mun roƙe ku masauki ba ku ba mu ba, eh lalle haka ne, gaskiya an yi kuskure. Fa ma ana biraqin, don haka ya ce ni ba zan yi addu'a ba, ba zan yi tawada ba, ba zan yi maganin ba, lakum gare ku, hatta taj'alu lana ju'ulan, sai mun yi jinga. Me za a ba mu? Mun nemi alfarma ku taimaka ba ku taimaka ba, to ni ma ba zan taimaka ba sai an biya ni. Ba an rama ba? Wan wan kenan go. Fasalahuhum, sai suka shirya da su, suka yi sulhu da su, ala qadi'in min al-ganam, akan wani yankin garge na tumaki, garke na tumaki. Ko garke ne ko? Mu ko garge. Eh? Fandalaka, na'am, fandalaka, haka ne ko? Sai bawan Allah ya ci gaba, shi mai addu'a, faja'ala yatful, sai ya kama toho yawo tu, wannan shine tafalu, tu tu, wancan kuma tu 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 tu, shine nafas, mahallin shahir kenan. An yi tofi ko ba a yi tofi ba? Sai kama tofa yawunsa, wai karo yana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshen Fatiha. Suratul Fatiha yake karanta yana tofawa, ya karanta Fatiha ya tofa da kyakkyawan niyya Allah ya ɗebe ciwon kunama ta faɗi. To kaji waye bai iya addu'a kamun kunama ba ko halbin maciji ba? Fatiha ce ake karantawa. Hatta laka annama nushida min iqal, nan take sarki ya tashi, mai gari ya tashi kamar an kwance dabba daga turke, kamar an cimma dabba daure kawai an cire, ya tashi firit, kunama ta faɗi. Fanɗalaka yamshi, sai ya tashi yana tafiya, ma bihi qalaba, bai da ko juyi, ba wani juyi da yake yi na marar lahiya, na motsi ko motsi babu na ciwo, ya warke garau, hankali ya dawo gari, hankalin gari ya kwanta.
Qala, sai ce fa awfawhum ju'lahum, sai suka cika musu jingarsu, suka kwaso gargen awaki suka tumaki suka basu. To gashi nan mun biya. Allazi salahuhum alai, wanda suka yi sulhu suka shirya akan shi. Fa qala ba'duhum, sai wani ya ce aqasimu, to araba. To ai me? A ba daga maganar tumaki araba, tunda an samu sai ai me? Araba. Fa qala allazi raqa, sai wanda ya addu'an ya ce, kaga shi a shugaban garken abin ko garge ko Malam Bello garge. La taf'alu, bawan Allah ya ce kakku raba hatta na atiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mun je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ijtihadin ba, to aje a bincika yayi daidai ko da gyara. In bai cancanta ba a mayar, in ya cancanta a raba. Saboda haka ba kowane abu na haraka, ba kowace kuɗi ake gani ga sunan garara a kama ba, a'a sai an bincika, sai an bincika. To wani in kace a bincika sai ce don Allah tsaya, in ba ka ci don Allah kai ka hita. Allah ya sauka. Kwanan nan wani yake ba mu wani labari irin haka, wallahi a gidan gwamnati ya ce ya je wata ƙasa ya ga wani alheri, ya kawo ma gwamnatin jihar su a je a yi shi amfani talakawa. Gwamna ya haɗa shi da wasu ma'aikatan ofishin da abin ya cancanta, ya je ya zauna da su, suka ce to sai an je ƙasa kaza, suka lissafa ƙasashe wajen 10, wai sai an je can duk an zagayo. Ya ce a kai wannan ba mafarki nake yi ba, ni na je na ƙasar da abin yake kuma alheri ne za a kawo mu ƙasarmu. Me za mu je wata ƙasa kuma? Kuma ƙasar nan ba sai mun je ba, ga nambobin ga komi an bani ta intanet za a cika fam kawai. Suka ce kai wani wahala muka yi muka zo nan, in ba ka ci ka hita, in dai ba za a sa sunanka ba sai dai a hidda sunanka. Ya ce a hidda sunana. To wurin wannan shegantaka abin ya lalace. Gwamna ana kai mai wannan shegantaka ya gane sheri ne, sai ya watsar da fayil din. To irin su ne waɗanda ba sa son a bincika. Allah ya sauka. Akwai wani da muka yi tafiya da shi wurin aikin hajji, mun dawo Jidda, kasan guzuri ya ƙare, aka kawo katan ɗin kaji gasassu. Sai na ce wani to ina yan uwa, a kirawo su. Sai ce tsaya malam, in ba in dai kakka tara min jama'a, ni dai ba annawa. Allah ya sauke. Tsaya don Allah, ni dai ba ni tawa, kakka tara min jama'a. Wato ba a ce yayi mai ban dariya, amma tana haska muna imi halayen da wasu mutane ke ciki. Allah ka kare mu daga zari da cin haƙƙin jama'a. Saboda haka sai ya ce kada a raba sai an kai ma annabi a bincika. Na'am, hatta na atiya rasulullah fa nazkura lahu allazi kana, sai mu je mu gaya masa abin da ya faru. Fa nanzura ma ya amuruna, sai mu tsaya mu saurari manzo Allah wani umarni zai bamu. Fa qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka iso suka kawo mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakaru lahu, suka gaya masa duk abin da ya gudana. Fa qala, sai ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, kai wa ya gaya maka wannan suratul Fatiha ana tawada da ita, ana addu'an maganin kunama da ita, wa ya sanar da kai? Ka kamar za a kama shi da laifi ko? Sai ya ce asabtum, kun yi daidai. Manzo Allah ya ce an yi daidai. A mu ku raba abinku, wadribu li ma'akum bisaham, ni ma a sa ni cikin rabon abannawa. Allahu akbar. Da wannan kun ga ya tabbata ana wannan ruqya da Fatiha da sauran sunayen Allah. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.